أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الإمداد العظيم. السلام عليكم. Mun da kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Muna cikin littafin nan mai albarka, wato Tarikul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin hijira ta shekara ta 9, nan za mu tashi. Malamin yana ce as-sanat tasi'a min al-hijra wa tusamma sanatul wufud li kathrati man wafada fiha min al-wufudi alayhi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shekara ita ce shekara ta 9 ta hijira, ana kiranta shekaran baki saboda yawan baki da suka yi ta zuwa wajen ma'aiki alaihi salatu wassalam. Faminhum, yace a cikin su akwai ahlu Najrana, akwai kiristocin Najrana da suka zo, wanda a dalilin su suratul Ali Imran yawancin ta wajen aya 80 na farkon sura a dalilin saukan aya kenan. Mun karanta da dama a baya. Wa kanu qad ja'u lil muhajjati fi nubuwati Isa, sun zo ne su yi jayayya da ma'aiki alaihi salatu wasalam kan annabta annabi Isa. Su suna masa daban yaucewa Allah, a'udhu billahi ta'ala Allah an zalika uluwan kabiran. Musulunci wani ga musu a annabin Allah ne. Wa nazala bi sababin qawluhu ta'ala, a dalilin su faɗin Allah ta'ala ya sauka, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Cewa misalin annabi Isa wurin Allah kawai misalin annabi Adam ne. Gara ma annabi Isa yana da uwa, shi Adamu ba uwar ba uban gaba ɗaya, amma ba wanda ya taɓa masa ɗan Allah. To wannan kaga ba wani abu ne a wurin Allah. Har malamai suna cewa wani mu'jizan Qur'ani, wato Adam Adam a cikin Alƙur'ani ya zo su 25, Isa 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 shi ma zo su 25. Kaga inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, misali annabi Isa wajen Allah kama annabi Adam ne. Har ta adadin suna Alƙur'ani daidai ne 25 biyar suka zo. Nan kenan. Ta ga wanda aka yi shi ba uba ba uwa ma ba ce dan Allah ba, sai wanda yana da uwa. Kaga kenan ya Allah ya tsarkaka gabarin da. Wa nazala alaihim aidan ayatul mubahala, a dalilin su kuma ayar ta mubahala ta sauka, wato faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi wa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhib, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. To wannan ayar ta sauka a dalilin su. Da annabi sallallahu alaihi wasallam su zuwa yi mubahala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali da sayyida Fatima alaihi salam da Hassan da Husaini. Ya zo ya ce su ba su fito, sai suka ce a ba su dawa su je su yi shawara. Kai shawara suka ce kai Allah mutumin nan fa kun gashi annabi ne, wallahi muka yi mubahala da shi mun koma gida, wato daga mu har dangin mu na gida duk halaka zan yi, mu daidaita da shi yaso a rubuta yarjejeniya mu riƙa biyan jizya, ya fi mu yi mubahala. Sai suka zaɓi wannan ɗin. Wa mimman qadima min al-wufudi wabdu bani tamim wa fihim nazala al-qur'anu innal ladina yanadunaka min al-hujurati aktsaruhum la yaqilun. Akwai baki mahaya, in a ce wafdu da larabci ismu jam'in ne, mufradin sa wafid, kama a ce rakbu, mufradin sa rakib. Amma shi rakbu mahaya ko ba daraja, ko da ba maɗaukaka ba ne, ko da ba wani shugabannin ƙabilu ba ne, sace rakbu, ja'a rakbun ko ja'a rakibun, mahayi akan kowace iriyar dabba. Amma aka ce wafid, to babban mutum ne, yana wakiltan wata daula ko yana wakiltan wata ƙabila ko yana wakiltan wata al'umma. In an ce wafdu kuma, wato delegation ne wanda yake na girma, na daraja, shi na ake ce musu wafd. Jam'in su jam'u muntahal jumu a ce wufud. Shi kansa wafdu din jam'i ne na wafid, jam'in wafdin kuma wufud, wato mahaya daban-daban daga ƙasashe daban-daban, shine wufud kenan.
Wa mimman qadima min al-wufudi, cikin wanda suka zo akwai wabdu Bani Tamimin, akwai baki mutanen Banu Tamimi. Wa fihim, a dalilin su Alqur'ani ya sauka, innal ladina yanaduka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Sun zo suka tsaya ta bayan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga murya, ya Muhammad, ka fito, tun da kake manyan baki baka taɓa yin kamar mu ba. Inna lillahi inna ilaihi, ka san Allah ba zai bar wannan ba. To shine sai suratul hujurat ta sauka, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Sallallahu masu kwala ma kira, masu kiranka, yunadunaka, masu kiranka, min wara'il hujurati, ta bayan dakunan gidanka, to yawancin su la yaqiluna, ba su da hankali. To kaga so dai suka yi rashin hankali, amma sai suka yi mai tsada saboda Annabi suka yi wa. Sai ya zama daga lokacin har alkiyama ta tsaya, nassi zai riƙa kiransu marasa hankali, nassi Alkur'ani za a riƙa biya su a matsayin marasa hankali, marasa hankali, har alkiyama ta tsaya. Nassi ne muhukami ce musu marasa hankali, saboda sun yi mai tsada. Mutane da sun yi rashin hankali a wurare wanda ake ganin kamar mafi nasu, amma da yake ba Annabi aka yi ba, Allah bai kula ba. Amma in an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shikenan kuma an kura rashin hankali. Wa mimman qadima min al-wufudi, a cikin wanda suka zo hada mutanen Yamama ne su ma, can wuraren Najd kenan. Akwai wafdu Bani Hanifa, akwai wato baƙi mahaya daga Banu Hanifa. Wa ma Musailamatu ibn Habib al-Hanafi, akwai Musailamatu wanda aka sani da Musailamatu Kazzab ibn Habib al-Hanafi, yana cikin su tare da mutanen shi. Wala yakun qarqala ma qala, a lokacin bai da'awan annabtar da ya dawa ba a lokacin da suka zo din. Sun man sarrafu an Rasulullah sallallahu, bayan sun zo sai suka koma. Walamman tahau ila al-Yamama, da suka koma Yamama, irtadda aduwullahi wa tanabba wa takazzaba lahum. Sai makin Allah da suka koma sai ya ridda, shi Musailaman kenan, bayan da ya musulunta, ya yi da'awan annabta da ƙarya kuma ya musu ƙarya. A nan wurin farko da ya zo, malamai suna cewa sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karɓi addini amma da sharaɗi. Me ya sharaɗi? Ya ce zai karɓa amma da sharaɗin cewa a rubuta yarjejeniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shi zai gaji wannan al'amarin, shi zai gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, a lokacin akwai ta karamar sanda a hannunsa, sai ya ɗaga masa ne ce, kaga kamar wannan baka da shi rabo cikin annabta na. Dama na yi mafarki na ga wasu munduwan zinare, abun bai mun daɗi ba, sai na hure na ga sun zama toka, ashe kai ne. Wa haza Sabitu ibn Qais yujibuka anni, ga Sabitu dan Qais dan Shammasi, ni zan tashi in tafi, zai baka amsa a maimako na. Sabitu dama fasihi ne, ya tashi da zance na huɗu ba ya surfe shi. To da ya koma gida shine sai ya dawo annabta, sai ya rubuta wasiƙa, innahu min Musailamati rasulillah ila Muhammad rasulillah, amma badu fa innal arda nisfani, nisfa laka wa nisfa li, walakinna quraishan qaumun ya'taduna. Can bakin sa ya ce wai wasiƙa daga Musailama manzon Allah maƙaryaci kenan zuwa ga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan gaisuwa, ka sani daman ƙasa Allah ya kasa ta gashi biyu, akwai ɓangaren ku na Banu Mudar, akwai ɓangaren mu na Banu Rabi'a. Kai annabin Mudar ne ko annabin Rabi'a? Amma da ke Qurayshawa masu ƙetar iyaka ne, sai kuka yi dawamar ku kaɗai ne. A'udhu billahi, can bakin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam amsa ya ce to amma badu fa innal arda lillahi, ba nisfani ba, fa innal arda lillahi yurisu man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Kasa dai ta Allah ce, kuma yana gadar da wanda ga dama a bayansa ita. Sannan wal aqibatu lil muttaqin, saura wato aqiba ƙarshe mai kyau na masu tsoron Allah ne. To shine da ya rubuta wannan sai ta da wanda ya ƙarshe bayan sallallahu ya rasu, ya ƙarfafa abin har aka yi yaƙi da shi, har aka ci galaba a kansa a ƙarshe a yaƙin Yamama.
Da aka sha wahala matuƙa, wannan mutumin Wahashi wanda ya kashe na Hamza shi ya nasara ya kashe shi. Har yana murna yana cewa yau dai na samu kafaran kashe Hamza, na kashe babban masoyin Allah shine Hamza dan Abdul Muttalib, na kashe makin Allah Musailamatul Kazzab. Wa mimman wafada wa mimman qadima min al-wufudi wabdu dayyin. A cikin bakin da suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shekara ta tara akwai bakin Banu Dayyin, wato dangin Hatimu Dayi kenan. Wa fihim Zaidul Khayl, akwai a cikin su akwai Zaidul Khayl, mutumin da aka fi da Zaidul Khayl. To shine sai Annabi ya canja masa suna, shine kuma shugaban su. Fa aslamu, suka musulunta, wa suna islamahu islamu, musuluncin su yayi kyau. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ba Zaidul Khayl za a riƙe ce maka ba, wai Zaidun da wa kai, a Zaidul Khairi za a ce maka. Ma zukira li rajulun min al-arabi bi fadlin thumma ja'ani illa ra'aytu duna ma yuqalu fi illa Zaidul Khayl fa innahu lam yablugh kulla ma kana fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma ba taɓa ambata mu mutum a cikin Larabawa ba da girmama da darajanta, in yazo sai na gan shi ƙasa da yadda aka yi ta faɗin sa, ma'ana sai na ga jinsa ya fi ganin sa kowaye ne a cikin Larabawa in ban da Zaidul Khayl, shi kaɗai ne yazo na ga wato yadda na gan shi ya fi yadda na ji shi. Wa mimman qadima min al-wufudi, cikin waɗanda suka zuwa baƙi da suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara akwai wabdu Bani Zubayd wa ala rasim Amr ibn Ma'di Yakrub. Akwai wabdu Bani Zubayd wanda shugaban shine Amr ibn Ma'di Yakrub. Fa aslamu, suka musulunta, wa rajau ila biladi, suka koma ƙasar su. Walakin na Amran haza irtadda ba da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi. Shi wannan Amr ibn Ma'di Yakrub din ya ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa man qaddima alaihi fi hadhihi sana'a, wanda suka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shekara akwai wabdul Yaman, akwai bakin mutanen Yaman. Annabi ya yabe su alaihi salatu wasallam, wa fihim qala, yace a cikin su atakum ahlul yamani hum alyanu quluban wa araqu afidatan, al imanu yamanin wal hikmatu yamaniya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Muslim a Kitabul Imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga mutanen Yaman sun zo muku, mutane masu taushin zuciya, masu taushin hali, masu taushin zuciya, masu taushin masu raushin zuciya. Ya ce imani ma ɗan Yaman ne, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hikima ma ‘'yar Yaman ce. Al-imanu yamani wal hikmatu yamaniya. To shine wa faɗa alaihi wabdu Kanda wa wabdu Saqif wa ghairum. A shekarar har yanzu akwai Alkindiyun, su ma shekarar suka zo da su da Banu Saqif. Wa fi hadhihi sana waqa'at gazwatu Tabuka. A shekara ta tara nan da aka yaƙin Tabuka. Wa hiya al-farda li'annaha lam yakun fi amiyan gairu. Ana ce mata al-farda saboda me? Ita ce yaƙin da a shekarar bai wani yaki bayan banda na Tabuka shekara ta tara, kuma ba a ƙara yaki bayan ta ba. Da nassin Qur'ani Annabi zai ƙara fita yaki bayan Tabuka ba. Yana ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'zanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'ya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwan innakum raditum bil qu'udi awwala marra faqudu ma'al khalifin. Sadaqa Allahu al-azim. In Allah ya mai da kai gida ya Rasulullahi, wai Allah ne fa ke cewa in Allah ya mai da kai gida, saboda girma Annabi a wurin Allah. In har Allah ya mai da kai gida lafiya ya Rasulullahi, fa in raja'aka Allah ila ta'ifati, ka koma zuwa wannan mutane da suka ki fita yaki da kai a Madina munafukai, in sun ne za su saki fita yaki da kai, ka ce musu ina lan takhruju mai ya abada, ba za ku ƙara fita da ni wani jihadi ba, walan tuqatu mai addu'a, ba ku ƙara yakan maki da ni ba, saboda tun da farko kun zaɓi zaman gida, to ku ce ga zama. Inna ku raditu bil qudi awwala marra, to shikenan faqudu mal khalifin, ku zauna da masu wanda aka bari a gida. To nan ba wai su munafukan ba, har masoyan ma, har mu'minin ba su ƙara fita yaƙi da shi ba alaihi salatu wassalam. Hatta walam yaghzu sallallahu alaihi wasallam ba da hatta tufi, bai ƙara yaƙi bayan, bai taɓa yaƙi a shekarar ba sai ta Ita kaɗai ce yaƙin da aka yi a shekara ta 9. Kuma ba nan bai ƙara yaƙi ba alaihi salatu wasallam har ya koma ga Allah. Har ya koma ga Allah. To wannan kenan. Sai zama wasammaha Allah ta'ala sa'atal usri. Alqur'ani cikin suratul Tauba Allah ya kira wannan yaƙi sa'atul usri, cewa wallazina tabawu fi sa'atil usri min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahum bihim ra'ufur rahim. Wato lokaci mai tsanani, awa mai tsanani shine sa'atul usri. Liqu ya fi shiddatil jadbi wal harri wa qillati zadi wal zahri, saboda yaƙin ya faru cikin tsananin fari, shiddatil jadbi wal harri da tsananin garjin rana, wa qillati zadi da ƙarancin guziri, wal zahri da ƙarancin abin hawa na tafiya jihadi a shekarar. Wa kana min khabariha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma faraga min jihad al-arabi amara an-nas bit tahayyul li ghazwir. Labarin yadda ya zo, me dalilin mayakin Tabuka? Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama da jihadin da yaƙin jihadi da Larabawa, sai ya nemi mutane su shirya saboda yakan ƙasar Rom. Wa hassal mayasir ala i'anatil ma'asir, annabi ya kwadaitar da masu arziki, mayasir jam'u maisurin kenan, su taimaka wa ma'asir jam'u ma'asurin, wato masu yalan dukiya su ne mayasir, wanda talaka su ne ma'asir, daga maisur mufradinsa, mufradin ma'asir ko masur, zu usratin kenan, in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara ko maisura. Ya kuɗaitar da masu arziki su ba da gudunmawa ma marasa arziki a fita yaƙin nan. Annabi sallallahu alaihi ya samu intelligence information cewa sarkin Rom yana nan yana shiri zai kawo yaƙi Madina. To dama yana cikin siyasarsa ta jihadi alaihi salatu wasallam, in dai ya ji yaƙi, in dai ya ji labari wata daula tana shirin kawo masa hari, bai jira ta iso, zai mata takakka alaihi salatu wassalam da runduna, sai dai ya dira a garin, sai dai su ja sauka da rundunar soji. Har yana ta inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Lokacin da je Khaibar, abin da ya faɗa kenan: Allahu akbar, Allahu akbar, Khaibar, Khaibar, inna iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Allahu akbar, Khaibar ta ruguje. Mu dama in dai muka sauka a sansanin mutane makiya Allah, to rannan fa su bayan su yayi muni. Baya jira wai a izo, a'a, in dai yaji kuna shirin ku kawo masa hari, to zai ko riga ku isowa, kafin ku iso ma yana wurin alaihi salatu wassalam. Kuma yau wannan siyasa ta yaƙi ta maki alaihi salatu wassalam, su makiya Allah suka fi kowa amfani da ita. Duk ƙasashen kafirai masu ƙarfi na duniya da ita suke amfani. In dai suna tsammanin suna da makiya wata ƙasa, to sai dai makin ya wayi gari sun dira a ƙofar gidansa, sun yi sansanin soji a ƙasarsa ko kuma a kewayen ƙasar shi kafin ma ya fito. Ba dai shi ya isa ƙasar su ya same su, sai dai su zo ƙasan ka su same ka in kai makiyin su ne. Wannan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin takeici makiya Allah suka fi amfani da shi, wato ƙasashen kafirai suka fi amfani da wannan koyarwa, musulmin ko suka zama su ake wa irin wannan. Allah ya sauke. Fattafaqa ko fa anfaqa Usman Ibn Affan radiyallahu anhu fiha alf dinari. A wannan yaƙin ne fa sai na Usmanu ya ba da kuɗin wanda za a je jihadi shi, wanda za a kashe sojoji sama da dinari 1000 sulallan gwal. Kuɗi ne mai yawa, ana maganar miliyan ɗarruka yanzu na dala ko barkatai. Wa hamala ala 950 ba'iran wa 50 farasan, ya ba da raƙumi 950 na tafiya yaƙi, wa 50 farasan da doki 50, ya cika abin hawan guda 1000 kenan. Lizalika qila lahu mujahhizu jayshil usra, shi yasa ake masa laƙabi da mutumin da shi yayi equipping rundunar soji wacce ta shiga cikin matsi lokacin yaƙin Tabuka, jayshil usra, wato rundunar sojan da lokacin matsi aka tafi yaƙin sa'atul usrati din kenan, wato fi sa'atul usrati min ba'di ma ka ta zai qulu fariqin minhum.
Wai shi Ibrahim na tawassuli da shi a wani waƙa yana cewa: wajahi man jahazal jaysha allazi nusibu li usratin wa huwa zunnuraini ya Allah, bi zil haya'i wa zil adabi jami'iha arjul gina an jami'il khalqi ya Allah.